Kamar kowane irin ƙauye a duniya, Dumurkol wuri ne da ya zama na daban a Najeriya bayan da ya kasance asali na ɗaya daga cikin mutane da ake tunƙaho da su a duniya, wato Muhammadu Buhari, wanda aka haifa a ranar 17 ga watan Disamba na shekara ta 1942. Mahaifiyarsa Hajiya Zulaihat da mahaifinsa Malam Ardo Adamu sun yi rayuwa ne a wannan ƙauye na Dumurkol da ke gundumar masarautar Daura, cibiyar ƙasar Hausa. Tarihi ya nuna cewa kakannin shugaba Muhammadu Buhari su ne suka kafa wannan gari.
Tun ga da wancan ɗan gazarin da kake gani, wancan ƙarami a kufan gidansu ne.
Shi Ardo Yusuf shi ne ya kafa waɗannan ƙauyukan. Wasu wanda suka san tarihin suka ce ƙauyuka bakwai ne ya sa, amma wasu suka ce an ƙauyuka 11 ne tubali. Shi Ardo Yusuf ya kafa su.
Abin yana da tarihi. Tarihin shi shi ne wajen su Malam Yusuf shi ne kakan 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 kakanmu Balle Musa. Suka zo nan, wato akwai ƙauyuka kamar bakwai ko zuwa 11 su ne ya zama na a Dumurkol ɗin.
Shi Buhari an yaye shi ya samu ko shekara 2 ce ko 3, babanmu ya mutu.
Muhammadu Buhari, wanda tun asali yake da baiwar shugabanci tun daga matakin firamare ya zuwa makarantar sakandare har zuwa ga aikin soja, a duk motsin da ya a rayuwa da gwagwarmaya za ka samu cewa shi jigo ne kuma jagora kuma haziki wanda baya wasa da aiki.
To tun daga lokacin na gan shi kamar mutum ne wato wanda yake baya ɗauka assignment nashi da ƙarami. Yana da ƙwazo, yana da determination sosai na aiki, baya wasa ko kaɗan. Kuma Buhari kamar da na san shi, ina tsammanin mutumin nan bai san yadda ake karya ba.
Shigar shi al'amuran siyasa a shekara ta 2003 bai sa ya sauya hali ba na mai gaskiya, adalci, riƙon amana da kuma kulawa ga talakawa.
Muhammadu Buhari mutum ne mai haƙuri kuma mai tsayawa akan dukkan wani abu da ya sa gaba, wanda ya tabbata ya amince cewa abu ne na alheri ko kuma wannan shine abin yi. To jajircewa da ya yi tana da alaƙa da yadda 'yan Najeriya suka kasance a wannan lokacin.
A lokacin da damar mulki ta samu ta fuskar demokuraɗiyya a shekarar 2015, Muhammadu Buhari ya ƙudiri niyyar cewa sai Najeriya ta kasance ƙasa mai cikakken iko ta hanyar dogaro da kai da kuma samar da kayayyaki na cikin gida, ba wai ta ci gaba da ɗorewa ba a matsayin ƙasa 'yar kuci bamu.
So sannan kuma in ka duba kan maganan tsaro, daidai gwargwado dai alhamdulillahi ana kan ƙoƙari, kuma yana kan iya ƙoƙarinsa, jami'an tsaro suna kan ƙoƙarinsu kan maganan tsaro. Kuma da yardan Allah ya riga ya alƙawari cewa kan ya bar wannan gwamnatin zai yi ƙoƙari komai da komai na maganan tsaro zai zauna, za a samu ci gaba a kai.
Duk da cewa an samu ƙalubale ta fuskoki da dama, kama daga karayar tattalin arziki na duniya, ɓullar cutar nan ta corona da kuma yaƙin da ya addabi duniya a yanzu na 'yan ta'adda da kuma na ƙasa da ƙasa kamar yaƙin Ukraine da Russia. Har yanzu shugaba Muhammadu Buhari ɗan shekaru 80 yana da yaƙinin cewa Najeriya ta kama hanyar zama ingantacciyar ƙasa mai arziki mai ɗorewa.
In ma ayyuka na ƙasa, Niger saka Niger Bridge, wanda an san cewa tana da amfani. Mara abin nan musamman ma a kudancin Najeriya. Duba aka tun shekara na aka fara ta, ba yanzu ya kusan kammala ta, a gani. Biliyan nawa ne a ciki?
Da sauran manufa, abubuwa masu wanda nan gaba kawai duk wanda zai zo ya hau mulki daga 2013 2023, wallahi tala abun zai mishi easy, kawai jini kawai zai ci gaba da abu. Mutane ba za su gane impact ba tun daga bayan. Amma wannan za mu faɗakar ma 'yan Najeriya, wallahi tala an yi aikin gaskiya.
Ya sa zuciya mai kyau, baya nufin cutar da al'umma, baya nufin ya ga ko ta wani hanya ya zama wani biloniya kuma 'yan ƙasa suna cikin wahala. A'a, zuciyar shi tana da kyau kuma ya tsaya. Saboda haka duk abin da ya biyo baya, lallai ya tsaya ya ga cewa lallai ƙasa da al'umman ƙasa sun samu hanya mafi kyau na rayuwa.
Tarihi ba zai manta da Shugaba Muhammadu Buhari ba, ɗan asalin masarautar Daura, duba da irin juyin juya halin manyan ayyukan raya ƙasa da ake ci gaba da samarwa a faɗin tarayyar Najeriya da inganta walwala da jin daɗin al'umma, daɗi da ƙari da kuma kyautata mu'amala tsakanin Najeriya da sauran ƙasashen duniya.